Matsayinmu na masu yi ma 'yan damba tara, kuma a ce gabanmu za a riƙa damba har bayan fili, ba za mu ji daɗi ba. Wannan kalangu naka a kai ka ja waɗannan a shafa. Kai ma ƙarshe sai mun fara tara a masu makaɗan dambe. Saboda haka 'yan dambe, da Allah a riƙa haƙuri, a an zo taya murna ne kuma a taya farin ciki. Dan Allah da Annaba a ɗan riƙa yin haƙuri. Kuma yana son gaya ma al'ummar duniya akwai tara da muka yi masilaka, kuma Silaka ya nemi afuwa, ya yi biyayya, mun kuma yafe masa tare dokokin da muka sa masa, kuma ya biya tara. Tara ga ta nan hannun Alhaji Hayya bin Yusuf Kashan Kari, shugaban Gurumada. Saboda haka Silaka baya da matsala da duk wani supporters na duniya gaba ɗaya. Duk inda Silaka zai dambe, zai yi dambe. Yaron nan ya gwada mana da'a da biyayya a matsayinsa na wanda ana ganin yaro ne, ya mana halacci. Ba mu san ina ya samu namban mu ba, ya yi biyayya, ya ce yana neman shugabanni su yi masa afuwa. Shugabanni sun mai afuwa, kuma ya biya tararsa. Saboda haka dan Allah da Annabi, 'yan dambe, ku haɗa kawunan ku, wannan sana'a ta ku, ku gyara ta. Dambe gobe tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 2 zuwa 3, daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Allah ya bani sa'a Gurumada tare da 'ya'yan Jamawa a matsayina na Bakude. Kudu ce zalla ba ni.
To, Aminu mai anguwa.
Yaron ne ya godiya.
To, assalamu alaikum yan kallo, kudu da Gurma da arewa, da Allah yana ba kowa abin da ya faru, dan Allah a haƙuri. Sau da yi ne kaddara ce Allah ka, amma da Allah a haƙuri dan Allah.
Masha Allah.
Ni kuma duk abin da Allah ka ba mutum, duk abin da Allah ka ba mutum zama ne na duniya Allah ya bani. Duk abin da kuma aka wa mutum Allah ya yi mini. Abin da ni ajin daɗi na guda, abin da nake so ku ƙare min ku ƴan Kudawa. Iyata da ta zo wuri na yau kwananta 3, diyar Jafaru. Tana nan gidana, tana gidana, tana nan gidana. Duk abin da za ku yi min, duk abin da za ku yi min, in kun kuwa nan kun gama gani.
Magana ta kare hali zuma. Wallahi tallahi, ko yaro yake buga damba a inda a kudu ne, to ai iyalan Jafar Kura amana ce, ko baka gama na ba. Saboda haka ga kashin kai.
Ya haya uban ya haya.
Ka tabbatar na baka kuɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tara wanda aka yi wa Sadaka saboda ɗan dambe na ne na ɓangaren Gurmada. To gaskiya yaron ba sananne ba ne. Shi yasa na karɓi tarar. Amma idan Allah ya so za mu nemi yaron, za mu bashi kuɗin shi. Bayan haka al'umma, muna neman haɗin kanku. Da juma'a da wanda a cikin dandali na Gurmada ko dandali na Kudawa ko na Jamus ko baka cikin dandali, in dai supporter kake. Dan Allah, dan girman Allah, idan muka wa yaran nan tara ko muka yi musu hukunci, ku rinka goyuwa baya gare mu. Mutane wayannan da muke wa hukuncin nan, ƙannan mu ne, yannan mu ne, ƴaƴan mu ne, kuma muna tare da su. Ba muna yin wannan hukunci domin ƙasƙanci ba ne, muna hukunci ne domin mu gyara wannan wasa namu na gargajiya. To bayan haka ina yi ma mutane cewa nan gaba gare ni akwai ciyaman na ƙasa, Ali Tanko, daraktan magina. Shi ne ciyaman na all overall na ko'ina na duniya, shi ne kuma garan patron na ƙasa. Nan yana magana shi, ni ne ciyaman na Gurmada na ƙasa, ni ne ɓangaren Gurmada. Ya koma ɓangaren haka, ga ɓangaren Jamawa na ƙasa, Alhaji Muhammadu Baba na 'yan Kuzo, ciyaman na Jamawa, wanda bai san shi ba ya san shi. Sannan ga garan patron, Alhaji Babangida Katukan Mabarwa, Alhaji Babangida Katukan Mabarwa, garan patron. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bamu tare. Bayan haka juma'a, wai ba mu manyan supporter ba, gobe da gidan Jawar Kura ta za ta zo gidan nan. Don Allah muna ba kudu, ba Gurmada, ba Jamus, ba babban supporter, ba ƙaramin supporter, duk da ₦5 Allah ya hore ma, ka zo ka ba yariyar nan, yi ma wani makai. Yariyar nan mareniya ce kuma mace ce. Dan Allah muna neman gudunmuwa.